Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan Nijar, ya kuke? Ya zaman duniya, haƙuri, ya azumi, barkanmu da shan ruwa. To, sako aka bani in baku, 'yan uwana, ƙannaina, yannaina, ɗiyana, 'yan Nijar, maza da matanku. Mun samu tashin hankali sosai. Rai ya ɓaci, komai da komai. Me kusan da sani, komai ya yi zafi maganin shi Allah. Sako ya zo mana na mu ce ma 'yan Nijar wanda ke bisa kan réseaux sociaux yanzu da kowa ya haƙuri. Déjà abin da muka ce ba ma so ba za a yi ba. Wasannin da muka ce ba za a zo a yi ƙasanmu ba za a zo ba. Ba za a zo ba, ba za a yi ba. Don haka yanzu kowa ya aje makamman. Don Allah. Zage-zagen nan, ai postan foton mutum ai zagin shi. Ku daina, ƙannaina, don darajar manzan Allah. An kusa zawa ƙarshen wannan abun, ko in ce ma an zo. Wasanni ne ba za a zo mana ba. Ça c'est même pas un débat. Tunda ba mu so, ba mu so. Ba magana ta bace, daga can ne. Ba za a zo wasanni ba. In na ce daga can, kun gane. Ba za a zo wasanni ba. Mai abin da ake so gare ku, ku kuma 'yan uwa, ku aje makama. Babu bidiyon zage wani, babu zancen nan jusqu'à nouvel ordre, s'il vous plaît. Abun ya wuce, ba dogon zance ba ne. Abun ya wuce tun da magana ta kai wajen manya. Ta kai wajen manya, ba za su bari a zo a yi wasa ba. To tun da manya sun sa baki a ciki, mu ma ya kamata mu shiru. Dan neman wurin neman gaskiya kai ƙarya. Ban san ko Hausa haka nan ne ko ba haka nan ba ne. Don haka kowa ya haƙuri, mu aje makamman. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya yafe mana kurakuranmu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Don haka ƙannaina, s'il vous plaît, don Allah a aje makamman, a aje makamman, c'est bon, s'il vous plaît. Merci, je vous adore.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ya ibada? To Ubangiji Allah ya ba mu ladan aiki, Allah ya ba mu ladan ibadar da muke yi dan alfarma Annabi Muhammadu. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Wato jama'a, tun ranar nake so in yi magana akan wata ɗabi'ar banza da wasan mu 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya suke yi. Ba wani abu ba ne illa zagin 'yan Nijar. Ba zan ce 'yan Nijar suna zagin 'yan Najeriya ba, a'a, 'yan Najeriya suke zagin 'yan Nijar, domin na fuskanta mu 'yan Najeriya mu muke fara takalo 'yan Nijar, dan ɗan Nijar yana da nauyi da kunya ya zagi ɗan Najeriya wallahi. To tura ce ta kai bango har suke ramawa. To duk wani ɗan Najeriya da yake zagin ɗan Najeriya, buɗe kunnen sa ya ji, to bai san tarihi ba. Ka bibiyi tarihi, Alhaji, ka san asalinka tukunna. Yawanci wanda ku yaran da kuke zagin 'yan Nijar, ku tambayi iyayenku sirrinsu. Kar ka zo dan an haife ka a Najeriya ka ringa ganin kanka wai kai ɗan Najeriya ne gaba da baya. Wallahi in ka zagi ɗan Nijar, kanka ka zaga. Haka zalika in ɗan Nijar ya zagi ɗan Najeriya, kansa ya zaga. Kamar yadda wani mawaki ya ce Najeriya da Nijar duka ɗaya suke. To wallahi kuskure ne wannan da jahilci. Babban jahilci ne irin wannan abin da matasanmu kuke yi. To in ma ka ce za ka zagi Nijar ko za ka zagi ɗan Nijar, to wallahi ka zagi kanka. Domin ka bi asalin iyayenmu tale-tale, za ka ga yawancinsu duk daga Nijar suka zo fatauci, Allah ya ba su iyayenmu mata suka aura. Haka mu ma muka je can muka auri nasu. Saboda haka babu wani magana bambanci tsakanin ɗan Najeriya da ɗan Nijar. To amma saboda rashin tarbiyya da rashin adalci, sai ka ga mutum ya fito yana zagi, yana zagi, wanda kwata-kwata babu wannan tarbiyyar. Gaskiya tarbiyya ta yi mana karanci mu Hausawa yanzu wallahi.
Babu ladabi, babu biyayya. Mu zagi malamai, mu zagi sarakuna, mu zagi masu mulki, mu zagi kowa. Haba, wannan fa ba halin musulunci ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ba abin da Annabi ya koyar ba ne. Allah, duk mutum mai irin wannan tarbiyyar to ya guji abin da zai haifa. Kaga ka lalata zuri'a ka kenan da rashin tarbiyya. Ka fito kana zage-zage. Halama wa'annan yan Nijar din da kake zagi ma, ƙarshen ta ma iyayenka kake zagi. To duk yawancin akasarin su iyayenmu ne. Zama ya kawo su nan suka zauna. Dan abu da ya dan faru sai a fara zagi, ana zagi zage zage, yana wani waye waye. To ka sani, in ka zagi yan Nijar, wallahi kanka ka zaga. Kowaye, ban daga kafa ba. Ku kuma yan Nijar, dan Allah dan Annabi, shawara gare su, ku daina dakata tasu, ku daina biye ta wanda suke zagin ku, ku bar su kawai su ta haushi. Allah ya saka muku da alkhairi. Na
Ku faɗa, ku ƙara faɗa, ba ma son mu shiga Nijar a jefe mu ko a zage mu ko a yi mana rashin mutunci. Muna so mu shiga mai kasuwancin mu, ba ma ɗan fim ba, kowa yana so ya shiga ya kasuwancinsa ya fito lafiya. Ɗan Nijar ya shigo Najeriya ya kasuwancinsa ya koma lafiya. Kada ku yadda da wani abu da wani ɗan Najeriya ko wani ɗan Nijar wanda suke TikTok za su fito su faɗa muku cewa wai duk wanda ya zo ɗan Najeriya a yi rashin mutunci, a yi kaza. Kada ku biye, saboda ba shi da wani amfani. Ni da ganin nan babu wata shekara da za a ce yau za a gabatar da wani abu. Kaga sallah karama, sallah babba, trend end, babu wallahi lokacin da ɗan Nijar ba sa nema na. Sai dai ni da kaina in ce musu dan yi bayani da saboda zuwa Nijar ɗin da nake yi, ni da kaina na ji cewa yayi yawa. So duk yadda ka kai da iya gwaninta, ka iya yin abu kana burgewa, idan ana ganin ka a kowane lokaci, to definitely za ka samu raguwa a gurin mutane. So amma idan kana ɗan jan mutuncinka kuma kana ɗan jan girmanka, to sai ka ga a kowane lokaci ana buƙatar ka. So babu, ba Adamu ba ne ko Naziru zai je gabatar da wasa ballantana a jefe shi. No, wasu ne a cikin masana'antar mawaka ko kuma 'yan fim aka gayyata je su gabatar. So su ma ɗin ba ma fatan a jefe su, mun fi so su je su yi wasa lafiya su fito lafiya. Idan kuma kai ɗan Nijar ɗin, ko wance ku wanda na ga kuna zage-zage, in kuna tunanin kawai saboda zuwa wasa da muke yi ne nake shiga cikin wannan al'amarin, a wallahi jinin Nijar ina da ita a cikin jikina. Kakata wadda ta haifi mahaifiyata 'yar Nijar ce. So kada hakan ya zama na cewa wai dan Adamu za ku yi ta ziga saboda ya ce kaza. Ni ban san rigiman nan ba. In shekara 10 aka yi aka ana yin ta, wallahi ban sani ba. Sai da na ga wani abokina ya yi posting yana ba da amsa akan irin zagin da aka yi musu, sannan na bi shi na dan bincika ya na ga irin halin da ake ciki. Shi yasa ne magana, ba wai dan ina neman wani favour a gurin wani ba. In fact, 'yan Nijar da kuke kallo, ban tsammanin akwai, in za a jera mutum uku a Najeriya 'yan wasa wanda 'yan Nijar suke so, dole ya ka saka na a ciki. Na gode wa Allah. Bahaushe ya ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Irin soyayyen da 'yan Nijar suke mun, ba zan iya fitowa ni yanzu in ce wai zan ba da amsa da na rashin mutunci saboda wani mutum ɗaya ko biyu ko uku ko 10 wai sun fito sun kalubalance mu ba. Kai da kuka fito kuna zagin, ku je ku duba ku ga mutum nawa ne suka ce Allah ya saka da alkhairi, shawara ta yi. A kawai mutum daga ya je ƙwallo ya rasa samun fans, ya dawo comedy, ya dawo waƙa, shikenan cin mutuncin mutane kawai shine aikinsa. Dan astaghfirullah.